من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1898. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 44, haka ne 45 kai. To amma za mu tashi daidai kan aya ta 44 don saboda kasancewa tana dangantaka da su. Sai dai kafin nan wani ne ya rubuto tambaya ya ta magiya an sa masa. Wai akwai wata baiwar Allah ba ta da lafiya, ana ganin cewa kamar akwai iska tare da ita, kamar akwai aljanu. To sai wani ya ce zai mata ruƙuya, zai karanta mata Qur'ani don ta samu waraka. To kuma da ya karanta mata kuma daga baya ya aure ta, in ya halatta ko bai halatta ba? Me ya kamata tambaya akan wannan? Menene na tambaya akan wannan? Ya halatta. Yanzu kai idan kai da awar rashin halacci sai a ce kawo dalilin ka na rashin halacci, domin al-aslu al-ibaha. Asali in dai mace ba ta cikin muharramarta, ba ta cikin dangin waɗanda aka ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurur rahima wal muhsanatu min an-nisa. In mace ba ta cikin waɗannan, ai shikenan ta riga ta zama halal gare su ga aure ta. Sai fa in ta zanto wani abu ne kuma dalili daban, kamar wanda ya zo cikin hadisi cewa kada ka haɗa tsakanin mace da kanwar mahaifinta ko kanwar mahaifiyarta. Bai dace ba kana auren mace sai ka auro kanwar mahaifinta ko yar mahaifinta, amma ɗinta kenan, wannan bai halatta ba. Bai dace ba kana auren mace ka auro kuma wato ainihin kanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta, wannan duk bai halatta ba ga shari'anci. Amma in banda wannan menene wanda yake na haramci a ciki? Likita mara lafiya ta je ya ba ta magani ko ya yi mata allura, shikenan sai ta warke, kuma ya ce yana son ta da aure, sai ku ce dan me? Mai rukuya wata ta zo tana da tabon hankali, ya karanta mata alqur'ani, bata je wajen boka ba, aka karanta mata qur'ani ta warke, kuma daga baya yana son ta da aure, kuma sai ku ce dan me? Duk wanda ya ce ba haka ba sai ya ce to hatu burhanakum in kuntum sadiqina. In ya kasa kawo hujja to sai a ce yi shiru. Ka'idar musulunci ko kai shiru ko ka kawo hujja, amma ba hujja kuma sai kai surutu dan me? An gane ko? To me aya take? Afa amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Afa amina alladhina makaru sayyi'ati, shin yanzu waɗanda suka rinka kulla makirci dan saboda aikata munanan ayyuka, shin sun aminta an yakhsifa Allahu bihim al-ardh, cewa Ubangiji ta'ala ba zai sa kasa ta rufta da su ko ta kife da su ba? Aw ya'tiyahum al-azabu min haythu la yash'urun, shin ko sun amintu cewa Ubangiji ba zai zo musu da wata azaba ba? Kana razanar da dan adam cewa duk irin abin da kake ciki kar ka amuntu, Ubangiji na iya kama ka da azaba. An gane ko? Kamar da ya ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bihim an yakhsifa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nazir. Ma'ana kada dai mutum ya amuntu cewa ya hau tudun mun tsira. Duk irin saban da kake yi, kaga Allah ya ƙyale ka, jinkiri yayi maka, ba gagara sa kai ba. An gane ku? To sai Allah ya
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. أو يأخذهم على تخوف فإن ربك ربكم لرؤوف رحيم.
Aw ya'khudhahum fi taqallubihim, ko kuma Ubangiji ya danke su da azaba fi taqallubihim a halin kai kawo ɗinsu. Taqallub shine at-tasarruf wal intiqal min hadhihi an-nahiya ila tilka an-nahiya. Kai kawo daga gari zuwa gari akan hanya, Ubangiji na iya damkar mutane. Ka yi sallama da mutan nan, mutan can kuma ba su karɓe ka ba, ko a jirgin sama ne, ko a mota ne, ko a ƙasa ne, Ubangiji na iya karɓar rayukan mutum a cikin wannan hali. Wannan ko ya sha faruwa. A irin wannan hali idan ya riki mutane fi taqallubihim fama hum bimu'jizin, ba su isa su kubuce ma Allah ba, ba su iya gagaransa, ba su iya guje masa. Aw ya'khudhahum ala takhawufin, ko kuma Ubangiji ya danki mutane ala takhawufin bisa ga tawaya. Takhawuf shine tanaqqus. Yau wancan ya mutu, gobe wancan ya mutu, jibi wancan ya mutu. Ko wancan gari yau ai musu ambaliyar ruwa, wancan gari kuma jibi ai musu girgizan kasa. Yanzu an yi girgizan kasa kwana 3 da suka wuce a China. Ana bala'in ruwan sama mai kama da bakin kwarwa, mai kama da bakin wato ainihin ƙwarya, da guguwa mai tsanani har a New York. An rasa hatta wutar lantarki. Ya kuzahum ala takawufin kenan. Allah na iya kama mutane ta hanyar tawaya, ya tauye musu wannan, ya tauye musu wannan, ko ya kama mutane ta hanyar fari, a nemi abinci a rasa, a nemi ruwan sama a rasa. Duk waɗannan hanyoyi ne da idan Allah ya ga dama zai iya kama bil adama da su, amma ya ƙyale mutane yake musu jinkiri ba don sun gagare shi ba. Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ku sani ko ubangijin ku mai rahama ne mai kuma jin kai ne. Saboda rahamarsa ne ma da jin kansa ya kasance wato ainihin baya wato yake muku jinkiri don ku tuba, baya kama ku da azaba da gaggawa. Sai ce
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Awalam yarau, shin ba sa zira ido su gani, su lura mana su sa ido, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, ya zuwa ga dukkan dangin ababan da Ubangiji ya halitta, min shay'in, na kowane irin abu, kowane irin abu da Allah ya halitta, ya tafayya zilaluhu, zaka ga inuwarsa tana karkata, anil yamini was shama'ili, dama da hagu, sujjadan lillahi, dan yin sujada ga Allah ta'ala. Wa hum dakhirun, su halittu suna makaskanta. Ad-dukhur wa dhill was saghar, wa hum dakhirun, suna makaskanta, ma'ana suna bauta ma Allah bisa ga so ko rashin so. Bisa ga so shine su yi sujada bisa ga zabi, rashin so shine yanzu wato rana ta yi yamma, inuwar ka ta yi gabas, tana sujada ga Allah ko da kai mai gangan jikin taki. Da safe inuwar ka ta yi yamma, tana sujada ga Allah. Duk wannan wato nunawa dan adam gajiyawarsa ne. Kowane irin abu da Allah ya halitta sai ka samu wannan shine halinsa. Wa hum daqiruna, dukkanin halitta su ababan kaskantarwa ne, shi Allah shine maɗaukaki shi kadai.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Walillahi yasjudu man fi samawati, ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ga Allah yake yin sujada ma fi samawati, dukkan abin da ke cikin sammai na halittu, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa na kuma halittu din, min dabba, na dukkan wani abin da yake tafiya a ban ƙasa, yana yin sujada ga Allah. Wa hum la yastakbirun, su ba su isa wato su yi girman wal mala'ikatu, da kuma mala'iku su ma su suna sujada ga Allah. Wa hum, su mala'iku ɗin nan, la yastakbiruna, ba sa yin girman kai wajen bautar Ubangiji, ba sa kyamar su bauta wa Ubangiji. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Ma'ana mala'iku suna sujada ga Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana tasbihi suke ba sa gajiyawa. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk wannan sifofi ne na mala'iku, suna sujada ga Allah, suna bauta masa. An gane ku? To sai aya ta gaba.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakhafuna rabbahum min fawqihim, su waɗannan ababen halitta gaba ɗaya suna jin tsoron ubangijinsu, wato su mala'iku suna jin tsoron ubangijinsu min fawqihim, daga saman su. Wato wannan ya nuna Ubangiji yana ina kenan? Ya nuna Ubangiji yana sama. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga saman su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata irin abin da Allah ya umarni su aikata, ba sa gajiyawa, ba sa masa taurin kai. Sai ce
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Wa qala Allah, Ubangiji ya faɗa ya ce me? La tattakhidhu ilahayn, riki ababan bauta waɗanda suke guda biyu, ma'ana abin bauta ɗaya ne, kada ku riki biyu ballantana sama da biyu. In an hana riƙon biyu, to uku da huɗu zuwa abin da ya samu min babu aula kenan. Kada wani ya ce mafhumul mukhalafa na wannan aya shine kar a riki biyu amma a iya rikan uku ko huɗu ko biyar. A'a, la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kar ku riki abin bauta guda biyu, innama huwa ilahun wahid, ku sani abin bautan nan guda ɗaya ne, shine Allah. An gane ku? Fa iyaya, ya zuwa gare ni ne kadai, farhabuni, ku tsorace ni, in ji Allah ta'ala.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Walahu ma fi samawati wal ard, ga Allah ne gaba ɗaya mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake. Ba wani dangin halitta da ke sama ko wanda yake ƙasa face sai ya zanto mallaka ne na Allah, face sai ya zanto bawa ne na Allah. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir Rahman abda, duk abin da ke cikin sama da ƙasa bawa yake ga Allah. Sai dai kawai wani ya fi wani kima, wani ya fi wani daraja. Wannan zaɓin Allah ne ya fifita a cikin dukkan mutane, sai ya zaɓi annabawa su ne mafifita sama da kowa, kuma cikin annabawa sai fifita waɗansu bisa ga waɗansu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wannan fifiko ne fifita wancan kan wancan, amma duk wannan bai hana su zanto bayi ga Allah ba. Shi yasa wanda ya fi kowa fifiko din shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma tare da haka bawa ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, bawa yake ga Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Annabi Isa ma bawa ne, in huwa illa abdun an amna alaihi. Annabi Nuhu ma bawa ne, innahu kana abdan shakura. Isma'il, Ibrahim, Ishaq bawa ne, wa zkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamin al-mustafain al-akhyar. Waɗannan duk bayi ne suke ga Allah. Kasancewa su annabawa, kasancewa su mursalai bai fitar da su daga cikin taron bayi ba, sai dai sun ɗara sauran bayin falla. Tunda dukkan su bayi ne, cikin su ba wanda yake cancantar bauta, bauta mallakar Allah ce kaɗai. To idan ya zanto annabawa duk haka suke, to duk wanda zai biyo baya kuma wanda bai kai matsayin annabawa ba, shi ma yana samun darajarsa ne gwargwadon yadda zama bawa ga Allah, gwargwadon yadda ya bi annabin zamaninsa, gwargwadon yadda ya bi littafin da aka saukar a lokacinsa. Amma Allah shine mallakar gaba ɗaya, ba wanda yake tarayya da shi wajen mallaka. Walahu ma fi samawati wal ardi walahu ad-dinu, addini gaba ɗaya nashi ne. Idan an ce addini ya shafi aqida ta zuci, tauhidi, ya shafi ayyuka na ibada, ya shafi mu'amala, duk wannan ya ƙunshi addini. Dan za ku iya fahimtar haka ƙarƙashin hadisin mala'ika Jibril, ya zo ya ce wa annabi akhbirni anil islam, sai annabi ya zana masa ababe guda biyar. An tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zaka wa tasum Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Yace sadaqta. Yace ba ni labarin imani, ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Yace sadaqta. Kaga a can gurin ayyuka ne na zahiri, A nan gurin kuma kuduri ne na zuci, imani da Allah, imani da mala'iku zuwa ƙarshe duk kuduri ne na zuci. To ihsani fa aikin ma kuma wanda yake jajawur. Akhbirni an al-ihsan, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To tashin kiyama fa ya ce ban sani ba. Mal mas'ulu anha bi alamu min as-sa'il. La yujalliha li waqtiha illa hu. Yasalunaka an as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ba wanda ya sani sai Allah. Yace to ba na labarin alamominta, ya ce an talid al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Mai tambaya an bashi ansa sai ya tafi. Da ya tafi bayan wani lokaci sai annabi ya ce Umar, ya ka san waye matambayin can? A tadari mani sa'il? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam, ban sani ba. Yace fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum madha? Yu'allimukum dinakum. Ashe duk abin da ke cikin nan shine ne tun daga farkon tafiya har ƙarshen sa addini aka zo koyarwa. Walahu dinu, Ubangiji shine ke mallakar addini, shi zai ce ga yadda za a yi, shi ke shar'antawa. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. To wannan addini din sai ke wasiban, shine ke da addini wanda yake wasiban dawwamamme, la yataghayyaru wa la yatabaddal, baya canjawa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Addinin Allah baya canjawa da canjuwar zamani. Hukunce hukuncen Allah ba sa canjawa da canjuwar zamani. Yadda aka bauta ma Allah a karnin farko, haka yau za a bautata masa. Sallah biyar ce a yini a wancan karnin, haka sallah biyar ce a yini a wannan karnin, wani bai isa ya rage ba. Wasiban dawwamamman addini kenan. An gane ku? Afa ghayrallahi tattaqun, yanzu wani Allah za ku tsorata? Wani Allah za ku ji tsoronsa? Ai banda Allah ba wanda ya kamata ku ji tsoronsa. Allah za ku ji tsoron kar ya talautar da ku, Allah za ku ji tsoron kar ya saukar muku da wata musiba. Allah, amma wani Allah bai sai talautar da ku ba, wani Allah bai sai sa karsa kaza ba. Duk wanda za a ce wai in ka yi fushi da shi ko malamin ka yayi fushi da kai za ka rasa kaza, duk barazana ce. Domin mutane nawa ne wanda ba su san shi ba kuma suna da kuɗi, suna da yaya, suna da ilimi, suna da dukiya, suna da mulki, ba su san shi ba, shi ya ba su. Ba su san shi ba, ballantana su nemi yardarsa ko rashin yardarsa. To sai me kuma? Yanzu sai a ce wai in wane yayi fushi da kai za ka rasa. To sai ka samu gagungun waɗanda suka yi fushi da shi nan gurin kuma ba su rasa ba. Wannan fushi ne matsalar fa. Sai a ce wai idan kana kasuwanci za ka samu rashin albarka saboda malam wani zai fushi da kai, wai za ka talauci. In kana da mukami a gwamnati za a yi maka juyin mulki, za a kore ka, za a canja ka daga minista ka dawo kasa, ko a kore ka daga aikin kwamishina saboda me? Malam wani. To sauran mutanen da ba sa tare da malam wani kuma suke ministoci, suke kwamishinoni, kuma su sai me ya same su? To kuma idan ka rabu da shi, duk da haka kai ƙarfin hali sai ka rabu da shi, kuma sai aga kana samun dukiya, sai aga kana samun kwanciyar hankali. To a nan gurin sai a ce to a to daga ƙasar waje kuma ake aiko masa, a ai yana tare da Saudiya, ai yana tare da Kuwait, ai yana tare da masu rijiyar man fetur, to wannan shi yasa ya samu. To yanzu a nan gurin kaga sun zagi waliyansu ba su sani ba. Ya kamata da a ce in suna so su tabbatar wa waliyansu dama, lokacin da kai wa waliyansu ka waye, ka samu dukiya, ka samu arziki, ka samu ilimi, sai su ce ai har yanzu wali ne ya ba su, ka san shi haƙuri ne da shi, ka rabu da shi ma yana baka. To amma sun san in an yi haka za a faɗi. Yanzu nan gurin sai suka jingina ma waliyansu sharri, in ka rasa su ne, amma in ka samu fa ba su ba ne ba. Yanzu su waliyansu taska ɗaya gare su shine ta me? Ta talauci. In dai suka yi fushi da kai zaka talauce, za a kore ka daga aiki. To in sun yarda da kai fa, kuma in ka samu ka rabu da su ka samu, sai a ce to kuma daga wata ƙasa ne, yanzu kenan ba waliyansu ne suka baka ba. Yanzu duk wannan maganganu ne na tufka da walwala da suke gudana a bakunan su da za su gane. Afa ghayra Allahi tattaqun, dukkan dangin ni'ima daga Allah yake, ga kuma aya nan za ta bayyana. Me Allah ce?
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin, dukkan abin da yake tattare da ku na ni'ima, ko min girman sa ko min kadan ɗinsa, fa min Allah, to daga Allah ne. Wani wanda ba Allah ba bai sai ba ku dangin ni'ima ba, wani wanda ba Allah ba ba shi tsaya ma a baka mukami, ba ya tsaya ma ka samu wani matsayi a gidan duniya ko a lahira sai Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. An gane ku? Thumma idza massakum ad-durru, sannan idan wata cuta ta shafe ku, wani fari ya shafi ƙasar ku, wata rashin lafiya ta shafe ku, fa ilaihi taj'arun, ya zuwa gare shi ne kuke daga murya kuna raki shi Allah ne. Ku ce a ba mu, a ba mu, shi kaɗai kuke kira, wahidun ahad, kuna ta kiran sai baku. Summa idza kashafa ad-durra ankum, sannan idan Ubangiji ya ga dama ya yaye wannan cuta daga gare ku, bayan kun daga murya kun kiraye, idza fariqun minkum, sai ga wata tawaga daga cikin ku, bi rabbihim yushrikuna, suna hada Allah din da wani, su ɗauka wani ne ya ba su, bayan kuma Allah ne kadai ya ba su. Yanzu wannan abin da suke na hada Allah da wani, menene ƙarshen al'amarinsa? Karshen al'amarinsa kaucewa turban Allah. Shi yasa ce liyakfuru bima atainahum, dan su zanto masu kafircewa ni'imar Allah da ya ba su. Shi ya ba su ni'ima, amma sun ce wani ne ya ba su. Da can kuma shi ne ya jarrabe su da babu, yanzu haka kuma suka ɗauka cewa wani ne. To da wannan babu ɗin da akwai ɗin duk a hannun Allah yake. Suna jingina amfani ne zuwa ga wani liyakfuru bima atainahum. Lamu ɗin suka ce lamul aqiba ce. Lahu malakun yunadi kullu yawmin lidulil mauti wa bunu lil kharabi. Lamul aqiba. Ko da Allah ya ba su, ƙarshen al'amarin su dai ga abin da za su yi. Ba wai yana ba su domin su yi haka ba. Karka ce lamu ta'lili ce, ba lamu ta'lili ba ce. Ko da ko sun ce lamu ta'lili ce, amma lamul aqiba ce liyakfuru bima atainahum. Allah ce don su kafirce mu abin da muka ba su na ni'ima su ki mana godiya. Sai Allah ce fatamatta'u, to ku dan ji daɗi kaɗan a gidan duniya. Fatamatta'u hatta hin. Kul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Wannan fatamatta'u din fi'il al-amri a irin wannan siga yana zuwa ne ba dan umarni ba, sai dan razanasuwa da a kadawa mutane hanta. Fatamatta'u, to ku dan ji daɗin ku gani dai me zai biyo baya. Musamman ma da ya ce kuma fa sawfa ta'lamuna, ai da sannu za ku gane. Ranar kin dallanci ko idan rigar mai gari ta bata, to ranar waye zai dallanci kuma? Fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku gane kenan. Sai ce
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Wa yaj'aluna, sukan sanyawa lima la ya'lamuna ga abin da ba su sani ba, nasiban su sa masa wani rabo mimma razaqnahum cikin abin da muka ba su. Wato Allah na zana mana wani hali daga cikin halayen kafiran Larabawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da abin ya shafe su, amma kila yanzu a iya samun masu irin wannan a waɗansu sassanni na duniya. Menene abin nan da suke sawa wani rabo? Shine sai su raba dukiya, sai su ce wannan na Allah ne, wannan na gunki ne, wannan na Allah ne, wannan na gunki ne. Allah ne ya arzuta su gaba ɗaya, amma sai su kasa kashi, rabi su bashi, rabi su ba. A cikin dabbobi haka suka yi, a cikin abin da ya shafi kayan noma haka suka yi. Waja'alu lillahi mimma zara'a min al-hars wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bi zamihim wa hadha li shurakaina fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim. Allah ce sa'a ma yahkumu. Wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikina, huwa kadhalika zuyyina likathirin min al-mushrikina qatl auladihim shuraka'uhum ko qatl auladihim. Duk kirawoyi sun zo akan haka. Shedan ya ƙawata musu wannan, su ware wani rabo su ce wannan na gunki ne, su ware wani rabo su ce wannan na Allah ne, ko su ware wani rabo su ce wannan na wani Allah ne. Kowane irin suna za su bashi, sunan gunki suka bashi, sunan waye suka bashi, dai sun ware sun ce wannan nashi ne, kuma sun ba Allah nashi daban. To shine wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Arzikin mu muka ba su, amma sai su rinka ɗaukan wani rabo suna ba wani wanda yake ba su sani ba, ba su san amfaninsa ko rashin amfaninsa ba. Sai Allah ce tallahi, Allah ke rantsuwa da kansa, la tus'alunna, wallahi sai an tambaye ku ko masu wannan hali, amma kuntum taftaruna, dangane da abin da kuka kasance kuna kirkira, waɗanda kuka kirkiro waɗansu sababbin halittu waɗanda ba Allah ba, ko ma wani irin halitta ne kuka ɗauka kuka ba su wata dama wanda ba a ba kowa wannan damar sai Allah, wannan ya zama kirkira kenan. To sai an tambaye ku game da hakan da kuka yi gobe kiyama. Sai ce
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Abu na biyu, wa yaj'aluna lillahi albanati, sukan sanya ma Allah ‘ya'ya mata. Yaj'aluna a nan bi ma'ana ya'taqiduna, suna kudurcewa a zuci cewa Allah yana da ‘ya'ya kuma mata ne, su ne mala'iku. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum 'inda ar-rahmani inasa ko ibadur rahmani inasa, duka kira'a guda biyu ko ce tabbatacciya ce. Ma'ana sukan yi itikadin mala'iku mata ne, kuma su mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Wannan yana daga cikin mummunar aqidar Larabawa a lokacin jahiliya. To jingina ma Allah ta ɗa, wannan shine tawaya ga Allah din, shine jingina ma Allah kasawa. Mu a duniyar mu ta mutane ta sha bamban da abin da ya shafi Ubangiji. Mu a ‘yan adam a mutane kana samun kamala ne in kana da ɗa, in baka da ɗa ka zama akwai na ƙasa tattare da kai. Kana samun kamala in kana da mata ɗaya biyu zuwa adadin da shari'a ta iyakance ma. In kai goro ne to na ƙasa ta tabbata kenan. Goraye sai su yi haƙuri kenan ko? Kana samun tawaya ne gwargwadon yadda kake da waɗannan. Dan kai kana zama kamili ne da matanka da ‘ya'yanka da jikokinka. Adadin ‘ya'ya, adadin jikoki shi ke sa ka bunƙasa a gari, a ce ai ‘ya'yansa kaza, ai wani ma da ke ma'aikata kaza ɗansa ne, ai wancan ma ƴarsa ce, ai wani ma ɗansa ne. To wannan kamala kenan ga ɗan adam. Saboda shi yana buƙatar masu taimaka masa. Idan ya manyanta yana buƙatar ‘ya'yan nan su kula da shi, yana buƙatar su ciyar da shi, su shayar da shi, su yi masa sutura. In baya da lafiya su kai shi asibiti, su biya kuɗin gadon asibiti, su biya kuɗin magani, su yi ta dukkan ɗawainiya. Don haka yanzu shi ya samu kamala saboda ‘ya'yan, don ko ya gajiya su tallafa masa. To haka Allah yake, ballantana ya buƙaci ɗa, ballantana ya buƙaci mata, ballantana ya buƙaci fadawa, ballantana ya buƙaci waɗanda za a ce su ne a wajen a fada a tsaye sai in sun ce sannan ya ce. To kaga Allah shi kamili ne min jami'il wujuh, baya bukatan tawaya. Dan haka jingina masa ɗa kaman zagin sa ne, ka jingina masa tawaya. Bil aks, dan adam kuma in baka jingina masa ɗa ba to shine tawaya. A ce ai wani baya da ɗa baya da jika, oh tawayayye kenan. Ai wani tun da yake ma bai taɓa yin aure ba, gashi da shekara 40 ko 50, tawaya ta tabbata. Gane ko? Wato sai dole sai yayi wannan zai zama kamili kenan. To Ubangiji ko ba haka yake ba. Dan haka ku daina kiyasin Allah da sauran halittu. Duk abin da ya shafi kamala ga bani Adam ba lalle ba ne ya zama kamala ga Allah ta'ala. Kamala ga bani Adam yayi ɗaye jikoki, wannan ko baya zama kamala ga Allah, tawaya ne in ka jingina masa da ko jika. Kamala ga bani Adam yayi barci, Allah ko la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Da zaran ka jingina ma Allah barci to ka jingina masa tawaya. Amma shi dan adam ya kwana 2 ko 3 bai barci ba, yanzu zai tafi garzaya wajen asibiti ya likita, wallahi yau kwana 3 ban rinsa ba. Kaga ya damu saboda me? Bai barci ba. Kaga gajiyayye ne shi, tawayayye ne shi. To dan haka su sai su rinka jingina ma Allah ɗaya, to wannan wato ya zama tawaya ga Allah su jingina masa ɗa. Kun fahimci wannan ko? To kuma ƴaƴan kuma sai su jingina masa mata. To a aqidar su kuma haka wannan tawaya ne, tunda su ba sa son ƴaƴa mata. Dan me abin da ba sa so kuma sai su jingina masa? Da haka ya ce alakum zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun dhiza. Yanzu ku kuna da ƴaƴa maza, su kuke so ku zaɓa in inda za a ba ku zaɓi, shi kuma ku jingina masa mata. To wannan ya zama rabon zalunci kenan da kuke. Ku ɗauki rabo mai tsoka ku ba ubangijin ku rabo kaɗan. A aƙidar ku dama ƴaƴa mata mata waya ne, to dan me kuka jingina ma Allah su? Shine wai ja'aluna lillahi albanati. Sai Allah ce subhanahu, sarki ya tabbatar masa, ma'ana ya fi ƙarfin a jingina masa da. Walahum ma yashtahun, su kuma suna mallakawa kansu ko su jingina ma kansu ma yashtahuna, abin da suke sha'awa su ne ƴaƴa mata. To ga surar sunan za a bayyana, wato suna jingina ma kansu ƴaƴa mata kenan. Ga surar sunan za a bayyana. Sai Allah ce
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan ɗaya daga cikin su aka yi masa bishara cewa an haifa masa ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan, Sai ka ga fuskarsa ta yi ni muswaddan baƙiƙirin, wa huwa kazim, yana cikin damuwa da baƙin ciki. Saboda mai wai kawai an haifa masa ya mace. Ya tawara min alqawmi, sai ka ga yana buya daga mutane, baya son mutane su gane shi, wai yana ganin wannan tawaya ne. Su a jahiliya haihuwar ya mace, a haifa ma ya mace, to wannan tawaya ne. To wai kuma suna da dalilai daban-daban na cewa ba sa son a haifa masa ya mace. Waɗansu dalilin su, ya mace ba ta iya zuwa yaki, ita raguwa ce, ita kwanta laɗi ce, sai dai a ciyar da ita. Da haka yana ganin samun ta hasara ne, gara kar a same ta. Wani kuma dalilinsa shine ita ya mace duk lokacin da su rayuwar Larabawa rayuwa ce ta jahiliya, rayuwa ce ta yaƙe-yaƙe. A lokacin jahiliya su yaƙe-yaƙe kawai suke, wannan kabila ta kaiwa wannan farmaki, wannan ta kaiwa wannan hali, har kullum haka suke. Da haka dukkan waƙe-waƙen su ya kasance ba komai a ciki in ban da faɗa, labarin yaƙi ne kawai a ciki da zubar da jini. To duk lokacin da aka kawo hari wata kabila aka yaƙe su, to aka mayar da mata su zanto bayi. To wai da mutum ya ce ya haifi ta mace ta zama baiwa, saboda jin kai na Balarabe, gara ma a ce shi ya binne ta da rai ya fi masa daɗi. To kaga wannan shine tunanin su, waɗansu daga cikin su suna ganin gare kasance babu ita. Har wani ɗaya daga cikin su yake cewa dukkan wani mutum da yake da ƴa mace, to a yi mata ɗakin ta cikin gida a katangance ta, wani bai sai je mata ta'addanci ba. Yace ko kuma kabari ya yi mata sutura ya rufe ta. Yace to ni abin da na fi so gara ce kabari ya rufe ta gaba ɗaya. A lokacin jahiliya haka kawai ce. Likulli bani unsa yura'i shu'unaha thalathatu asharin idza humida as-sihr fa ba'lun yura'iha wa khidrun yukinnuha wa qabrun yuwariha fa khairuhum al-qabr. Yace ɗaya daga cikin uku ne, gara ma kabarin da sauran. To wannan a jahiliya su shi yasa idan suka haifi ya mace sai su ga cewa gara su kashe ta su huta. Kawai shine tunanin su. To shine Allah ke ta za ga zalla wujuhu muswaddan huwa kazib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Har mutum kuya yake wai dan saboda munin abin da aka masa bushara. Sai ya zo yana tunani ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin zai riƙe wannan abin da aka haifa masa ala hunin bisa ga kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko ya je ya sanya shi cikin turbaya ya binne shi da ransa shine yafi masa. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, sa'a ma ya hukumun, ya munana irin wannan hukuncin da suke zartaswa. To a nan wajen ayumsikuhu bai ce ayumsikuha ba, saboda ad-damiru a nan wurin ya zama muzakkar li'annahu ya'udu ila al-mawlud. Ayumsiku al-mawluda ala hunin am yadussuhu am yadussu al-mawluda ala hunin, ba wai ayumsikuha al-bint ba, ayumsikuhu al-mawlud, domin lafzul mawlud yasduqu ala zakari wal unsa. Da haka fa'ada ad-damiru muzakkaran badalan min an yakuna mu'annathan. Sa'a ma yahkumuna, ya munana ƙwarai da gaske irin wannan hukunci da suke yi. Sallatin
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Su waɗanda ba su yi imani da ranar ƙarshe ba ko da wani lokaci suna da masalus sau, suna da misali wanda yake mummuna, ma'ana ko da wani lokaci siffar su zaka samu mummunar siffa ce, siffar ayyukansu, siffar tunaninsu, siffar aqidarsu, siffar yadda suke fahimtar al'amura mummunan siffa ce. Wannan mummunan nufin tasu sai su jingina ma Allah muni, wannan mummunan nufin nasu sai su jingina ma Allah tawaya da abin da bai dace su ba. Sai Allah ce wallahi al-masalul a'la, Allah ko shi ke da siffa wadda take mafi ɗaukakan siffa. An gane ko ba siffa ta rikar abokin tarayya ba, wannan matsalar sau'i ce. Rikar abokin tarayya abin da ke sa a same shi gajiyawa, rikar mace ko ɗa gajiyawa ke sawa. Amma kaɗaituwa ta yadda ba abokin tarayya, ba mace ba ɗa. Wa annahu ta'ala jadd rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, wannan kamala ce a gefen Allah ta'ala. Shine walillahi al-masalul a'la, Allah ko yana da siffa ne mafi ɗaukakan siffa, siffa ta kamala. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Ubangiji shine al-azizu mabuwayi wanda ba abin da ke gagaransa, al-hakimu shine mai hikima. Hikimar hada waɗannan sunaye guda biyu, al-hakimu dai shine mai hikima, al-aziz kuma mabuwayi. Ma'ana al-aziz yanzu a duniya idan an samu al-aziz shine mai ƙarfin zartaswa, kila sai ka samu yayi cin zali. To sai a kawo al-hakim da a nuna izzatullahi ta'ala maqarunatun bil hikma wa hikmatuhu maqarunatun bil izza.
A duniya in an samu mai hikima ko mai dabara, to ba lalle ne zanto yana da ƙarfi ba. Kila in an ritsa shi zai dabara ya fita, dan ba zai iya kwatar kansa da ƙarfi ba, sai ya yi dabara ya fita. To amma idan aka ce gashi al-azizu ne, gashi al-hakimu ne, to wannan sai Allah ta'ala. Dan izza ɗinsa tana tare da hikima, wannan zai sa ba zai zalunci kowa ba. Hikima ɗinsa tana tare da izza, wannan zai sa wani abu ba zai gagare shi ba in ya tashi subhanahu wa ta'ala. Wato shine ma'anan walillahi al-masalul a'la din. Siffa madaukakiya tana tabbata ga Allah, dukkan wata siffa. To waɗancan abu da aka ambata na jahiliyar mutanen Larabawa, yadda irin duban su game da ya mace, Allah ya kawo wannan aurare da dama cikin Qur'ani. Amma dai a jumulce abin da za ku fahimta, munanawa da mutanen jahiliya suka rinka yawa ya mace. To amma addinin musulunci sai ya zo ya tabbatarwa da ya mace yancinta, ya nuna ƴaƴa mata da na maza ɗin dukkan su kyauta ne na Allah. An gane ko? Yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahbu liman yasha'u inasa wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Ya kasa ma'aurata gida huɗu, imma dai waɗanda za a baiwa ƴaƴa mata kadai, imma waɗanda za a baiwa ƴaƴa maza kadai, imma waɗanda za a garwaya musu maza da mata, imma waɗanda za a hana duka. Yahabu liman yasha'u inasan, wancan kuma wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, na uku kenan. Na huɗu ba wa yaj'alu man yasha'u aqima. Me yasa yake yin haka? Li kamali ilmihi wa qudratihi, dan cikan iliminsa da cikan kuduransa. Da haka sai ce innahu alimun qadir, kudrarsa ce ta zartar da haka. Iliminsa ne ya gano hikimar da ke cikin baiwa wani ko hana wani din, ko baiwa wani mata kadai ko maza din kadai. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa dan hikima ma da zaka iya fahimta ƙarƙashin nan gurin, ko su jahiliya ba sa son yaya mata ko, to da aka tashi lissafin sai aka fara da su aka ƙyale maza. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ya ce ya habu liman yasha'u inasa, sai aka fara faɗin yaya mata, sannan daga ba sai aka ce wa yahabu liman yasha'u zukur, kuma ana bayar da maza din ba. Ma'ana abin da ku kuke mayar da shi gaba, Allah ya ki ya mayar da shi baya, abin da kuka mayar baya Allah kuma ya mayar da shi sahun gaba, su ne ƴaƴa mata, dan ya nuna martabar su duk suna da kima. Dan haka dai duk wanda aka bai haihuwa, mace ce ko namiji ne, ya yi ma Allah godiya akai, kuma ya roki Allah ta zama alkhairi. Dan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san ba waye zai amfane ku. Akwai lokacin da ya mace za ta amfane ka, ta ji kanka da tausayin ka, ya kasance namiji bai maka ba. Akwai lokacin da namiji zai maka ko mace ba ta yi maka ba. Har kullun ba wai kasancewar ɗa namiji ko kasancewar mace shi ke nuna akwai alkhairi ko sharri tattare da shi ba. Ya danganci irin tarbiyyar da ya samu, da irin koyarwar da ya samu, da irin kulawar da ya samu. Yanzu ina amfanin katon namiji irin Fir'auna? Me ya amfanin wannan katon santolabi irin Fir'auna? Yanzu ba an yi hasaran haihuwa ba? Yanzu da haifan maka ɗa mace da kuma haifan maka wanda ba namiji ba ba mace ba, kar ka ɗauka ina nufin khunsa mushkil wanda malaman fiqh suke kawowa, wanda ake halittar mutum da halitta guda biyu, ɓangaren namiji da ɓangaren mace, ba wannan nake nufi ba. Dan daudu da baka ya mace kanita ta'iba abida saliha, da kuma baka dan daudu ba shi ga tsuntsu ba shi ga dabba, jemage yake mai ban haushi, babu fuka-fukai gun dabba, tsuntsu shi ko ba shi haƙuri. Wai da ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. Dan daudu kenan fa. Yanzu da baka dan daudu da baka ya mace saliha, wanne? To amma kaga dan daudu ai namiji ne ko? To ina amfanin wannan mazakuntar wannan? Ba ya da wani amfani. Ga shagwaba ta cikin kan kashi gun dan daudu abokin lare, ga sewa tsakanin mata har ya wuce gaba gun kai gara, halayyarsa kenan fashi. To yanzu ina amfanin wannan? To kaga gara a baka ai duk mata ma gaba ɗaya da baka dan daudu guda ɗaya, gara a baka dukkan ƴaƴanka su zama mata. Da haka Allah ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san ba wane ne mai amfani cikin su, maza ko mata. Dan haka jahiliyanci ne har yanzu ka ɗauka cewa dan an baka mace kuma ka samu tawaya. Yanzu waɗansu suna damuwa da haka, da an matsa haihuwa wai mu ne ko su ne? Ai daidai ke da wannan, ya zabu shir'a ahaduhum bil unsa zalla wujuhu muzadda maka. Wai da an ce mu ne, a to ba kuma ya samu gwarzo, ya samu manomi, ya samu likita, ya samu injiniya, su ne, to kuma al'amari ya lalace. Wani ya ce wa ya samu soja ko tun da suka so soja ke ci, to ya samu soja. To ya kamata dai mutum ya ɗauka dukkan ƴaƴa dai kyauta ne na Allah. Allah shi fahimtar da mu. Sai Allah ya ce
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah na riƙar mutane da zaluncin su, ayyukan saban su na yau da gobe da suke yi, ma taraka alaiha min dabba, da bai bar kowa ba alaiha a kanta ita ƙasa min dabbatin na wani bil adama, ba wani dabba ko wani halitta da zai wanzu akan ƙasa a sakamakon sako. To shine malamai suka ce, waɗansu suka ce amun urida bihi khusus, dabba ya shafi dukkan abin da ke tafiya ban ƙasa, dan adam ko wani sa cikin halittu. To amma waɗansu suka ce duk da cewa lafazin hakki ke nufi, amma ana nufin bil adam kenan kadai. Ma'ana da Allah na kawo mutane da zaluncin su, da yanzu ba sauran mutane a ban kasa, sai dai kawai ƙyale sauran halittu su ta yawon su, tunda su ba su da laifin ku. Amma waɗansu suka ce amun baqin ala umumi, lafazi ne am kuma yana ci gaba da wanzuwa akan umuminsa. Da Allah na rikan mutane da zaluncin su, da yanzu ba komai a ban kasa, har tsuntsaye da ba za ka samu ba. Suka ce zaluncin da dan adam yake ya kai matuƙar da in Allah zai kama da laifi, har tsuntsu da ke cikin shekarsa ma sai abin ya shafe shi, har gafiya da ke cikin ramunta, kurege da ke cikin ramunsa, bera da bai ji ba ballantana ya gani, shi ma da duk sai abin ya shafe shi. Ba Allah ce wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Saboda in masu laifi suna laifi, waɗansu suna zura ido, to azaba tana sauka ne gaba ɗaya. In ta zo kuma kan mai uwa da wabi za a yi, da mai laifin da mara laifin kowa sai abin ya shafa. Hadisin annabi ya nuna haka da ke cikin sahih Muslim, ya ce idan musiba ta zo takan shafi kowa da kowa ne, sai dai da an tashi kiyama a bambance, yubasuna ala niyyatihim, a tashi kowa akan niyyarsa. Amma a duniya sai kowa ta shafa. In fari ya zo, da mai kiyamun leli da ɗan barasa, kowa dai gonarsa ba a yi ruwa. Ba a cewa tunda wannan na kiyamun leli bawan Allah ne, bari a keɓance gonarsa ita kadai a yi mata ruwa. Duka gari yake shafa. To wannan shine ba a son yaɗuwar sabo, kuma ake son mutane su rinka yaƙar sabo ta duk yadda ya kamata. A unguwa in kun ga sabo ku yaƙe shi, a kasuwa in kun ga sabo to sai ku yaƙe shi. Akwai halin da za ku yaƙi sabo ta kowace fuska, ba wai sai kun yaƙi kun ɗauki makami kun yi rigima ba. A iyakacin unguwarku wani ya zo ya buɗe shago yana sayar da barasa, to sai ku kallata gidansa ne ko ba nashi ba ne ba. Idan haya ya bayar, ko ƴan unguwar da kun haɗu a kansu salawat, sai a ce yau ana da mitin bayan sallar isha'i ƙarfe 8, duk dattijan unguwa da masana ya kamata duk a tattaru. Unguwar nan tamu muna lami lafiya, amma wani ya zama bare, ya zo ya kawo wani mai sayar da barasa a unguwar mu. Yanzu abin da ya kamata mu kira wasu mu masa nasiha cewa lalle ya bashi notice ya tashi, dan mu bai yadda ba zuwa sayar da giya a unguwar mu. Shikenan sai aka zo aka tattaru, aka kira shi aka yi masa wa'azi, ga liman, ga dagaci, ga kowa da kowa, dukkan wanda suka kamata da tijai waɗanda suka san ya kamata suna nan, cewa alaƙar mu da kai shine ka tashi wannan bawan Allah a daina sayar da barasa a unguwar mu, kar ƴaƴan mu su lalace. In ko ba haka ba to mun sa maka takunkumi na magana, ba mu ba magana da kai ba. An ce bai illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranuhu, ba ahalar yana nan ba. To me ake jira? Fa yajibu hijranuhu, to shikenan kaga mu yanzu za mu yanke alaka da kai. Kaga dole ya tashi wannan mutuma. Yan can unguwar ma in an ba da su tasa, yan can unguwar sai ga unguwanni sun yi kyau. In wani ya buɗe gida ya sa karuwai, shi ma haka ya kamata a yi masa. In wani ya buɗe gida ya sanya barayi ya ajiye masu laifi, shi ma haka ya kamata a yi masa. Yan unguwa su haɗu su ce su ba su yarda ba. In aka ga wani bako ya sauka unguwa, ya ci ya sha, ya sa mai kyau, ya sha mai kyau, ba sani ba sai a ce a bincike shi. Tunda dai sama ba ta ruwan zinare ko azurfa, ko yana fitar dare ne ba sani ba, ko da'u ne fataken dare, wane ne mai masaukin sa, a tabbatar da haka. To sai ga unguwa babu barayi, babu yan ƙwaya, babu karuwai, babu komai, gari kun tsaftace shi ba tare da gwamnati ta shiga ba, an hutar da yan sanda ba sai sun zo suna sintiri ba, kowa ya zauna lafiya. Amma ni da kai mun yi shiru mun ƙyale, wai in dai jifa ta tsallake kana ta fada kan kowa, to in ta fada kan kowa din ko za ta fada har kai din ma sai ta dawo kanka. Dan a dalilin ya barna din albarkar kasa yanzu babu ita.
Cuce-cuce sun yawa, ba magani a asibiti, ga ƙarancin amfanin gona, ga ƙarancin samun kuɗi, kowa yana cikin wahala. Mai kuɗi yana kuka, wanda bai da shi na kuka, wanda yake da akwai ya tara ma ɗarɗar yake yi. Kullun tambaya yake, ya ne dala ta yi sama ko ta yi ƙasa? Yanzu duk nerorin mu sun zama yayi, yanzu da dala muke awo. Sai ka tambaya ka ji ya sterling pound yake a canji, ya dala take a canji, sannan hankalinka ya kwanta. To ina amfanin wannan rayuwa da take mahaukaciya? Mu ko muka jawo wa kanmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan a unguwa akwai malami da aka sani ba da sa'a, barayi su zo ya ba su sa'a, sai duk yan unguwa su haɗa kai je same shi, akram kallahu ba dai a unguwar mu ba. Idan a unguwa akwai malami ya zauna wai da sunan roƙon Allah, karuwa ta zo ya ba ta sa'a, ya roƙan mata Allah dan ta samu customers fa. Dan kwangila ya zo ya masa haka, dan fashi da makami ya zo haka, dan siyasa azzalimi duk su zo haka, wai duk kowa ai roƙon Allah yake, ai roƙon Allah ne, ai addu'a ce, ai addu'a ce. To sai mu haɗa kai mu je mu ce to akramaka Allah, irin wannan addu'ar ba dai a nan unguwar ba. Ka zo ka koyar da mu ahlari, ishmawi, Izziya, risala, arba'una hadis, karatun qur'ani, ga mu ga ƴaƴanmu, mu ko mu wani asusu na musamman, mu zo mu samu board of trustees, kwamiti na amintattu, mu rinka tara kuɗi duk ƙarshen wata, kai baka sani ba, ta yadda za mu riƙe ka, mu riƙe zuriyarka, kai mun kuɓutar da imaninka ko mun kuɓutar da imanin kanmu, mun samu wanda zai karantar da ƴaƴanmu. In aka yi wannan gyaran duk kowa zai gyaru. Amma a ƙofar gidanka za a ce akar muka lahu, kuma kai karuwa ta zo wajensa, akar muka lahu dan fashi da makami ya zo wajensa, wai kuma kowa sa'a zai bashi, wai ya ba da layar tsuntuwa, kuma ya ba da layar kare tambaya, wai in mace ta tambaye mijinta magana kare ce komai, kawai ya zanto kamar irin zombi ɗin nan, ko kawai bi ta zuzu kawai kare ce komai, kawo sai ta baya sai ba haka. Wai duk malamai ne kuma waɗannan, har ma a ce musu malamai kuma. To wallahi wannan fasadi ne mai girman gaske da yake faruwa, kuma dole sai an yake shi ta hanyar wannan siyasar, ta hanyar karantarwa, ta hanyar wa'azantarwa. In ba haka ba, in cuta ta zo za ta shafi kowa. Allah na sassauta mana ne fa, wallahi duk abin nan da ake Allah na mana rahama. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alaiha min dabba, da yanzu ba kowa a ban kasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Ubangiji na musu jinkiri ya zuwa ga wani lokaci sananne. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a yi musu jinkirin sa'a ba, wala yastaqdimun, ba kuma za a gabatar musu da ita ba kafin lokacin a ce za a ɗauki ransu, an sa lokaci kayyadajje. Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Duk wannan maganar jinkiri Allah ya magana ta a ƙarshen suratul Fatir, a waɗansu wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Abinda ake buƙata gaggauta tuba kawai. Sai Allah ce
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, suna jingina ma Allah irin abin da su suke ki, su ne ƴaƴa mata. Allah ce wa tasifu alsinatuhum alkaziba, harsunan su suna siffanta ƙarya su jingina ma Allah. Wannan ƙaryar ko shine faɗin su anna lahumul husna, cewa wai su a gobe kiyama ma su suke da kyakkyawan sakamako. Wai duk barnar da suke kuma sai su ce wai gobe kiyama ma kuma su ne ƴan fadar Allah. Wannan han kafiran Makka sun faɗi wannan. Da Allah ce wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di madda min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li wa ma azunnu as-sa'ata qa'ima. Sai ce wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Ko da an tashi a kiyama ma ina da kyakkyawan sakamako, duk da barnar da yake a nan gurin. Bayan ya kare ta kiyama ya ce ai kiyama ma malamin za ta tsaya, sai ce ka kuma in ta tsaya ma a can ma mu ne a gaba. Haka suka ce. Allah ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Haka wani ya ce ko an tashi kiyama shi za a bashi ƴaƴa adadin wanda yake da su a duniya, a bashi dukiya kamar yadda yake da dukiya ne gidan duniya. La utayanna malan wa walada. Allah ya karanta shi ya ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ya leka Allah gaibu ne ya gano haka, ko akwai wani alƙawari tsakaninsu da Allah, akwai wani agreement da aka yi ya sa hannu a kai cewa haka za a yi, in ba haka ba ya zai yi zai wannan ƙarya. To haka kafirai suke riyawa, tasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna.
Sai su rinka cewa a gidan lahira ma suna da kyakkyawan sakamako. Sai Allah ce la jarama anna lahumun nara, ya ce babu makawa tabbas anna lahumun nara, wuta ita ce sakamakon su. Wa annahum mufratuna, ana akwai kira'a uku. Kira'an farko wa annahum mufratuna, lalle su mufratuna ne, ma'ana ababan wanzarwa ne cikin azaba. Domin sai zanto min afrata kana wa annahum mufratuna, ababan wanzarwa ne, aba matrukuna fil azabi kenan, mansiyuna fil azabi, za a manta da su a cikin azaba, za a ƙyale su a cikin azaba. An gane ku? Wannan ita ce kira'a ta malaman kira'a, wato ta jumhurin qurra, dukkan mafiya yawan qurra haka suka tafi. Sai qira'an Nafi'ul Madani ya ce la jarama anna lahum an-nara wa annahum mufrituna bi kasri ra, wa annahum mufrituna, sai zanto wannan wato min afrata kenan, idza tajawaza al-hadda, lalle wuta ce makomarsu, wa annahum mufrituna, kuma su masu ƙetare iyaka ne. To wannan kira'a ma tabbatacciya ce, ma'anarta kuma abin nan ne kamar can yadda Allah ke cewa zaka ji daga cikin suna cewa ya hasarta alama farratu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirina, alama farratu idan fa huwa mufarrid. An gane ku? Sai wata kira'an daban, la jarama anna lahum an-nara wa annahum mufarratuna, ta Yazid bin al-Qaqa, Abu Ja'far kenan, Yazid bin al-Qaqa al-Madani. Wannan yana cikin qurra wal ashra, waɗancan sauran kuma duk suna cikin qurra was sab'a. Qira'a gaba ɗaya dama guda 10 ce, ba wani tsari akan 10. Duk wanda ta ƙara akan 10 ta zama qira'a shazza. Qira'an farko qira'an Nafi, ta biyu Ibn Kasir al-Makki, ta uku Abu Amr al-Basri, ta huɗu Abdullah bin Amir al-Shami, ta biyar Asim bin Abin Nujud al-Kufi, ta shida Ali bin Hamza al-Kisa'i, sannan na bakwai Hamza bin Habib az-Zayyat, na takwas Abu Ja'far Yazid bin al-Qaqa al-Madani, na takwas Yaqub al-Hadrami, na tara kai Yaqub al-Hadrami, na goma shine Khalaf al-Kufi, wanda yake rawi ne daga Hamza, sannan yana da qira'a ta shi karan kansa. Duk kira'o'i a nan suka kare, kira'o'i guda 10 ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka karanta Qur'ani da ita ta yi. To sai aka samu guda huɗu shazza. Wannan shazza waɗanda ba su kai matsayin qira'a mutawatira ba, baya halatta karanta Qur'ani da su a wajen sallah ko cikin sallah, sai dai yusta'anu biha fi babi tafsir. A babin tafsiri za su iya taimaka maka wannan qurra'u al-arba'a din kenan za su taimaka maka. To duka qira'a gaba ɗaya 10 ce, sai huɗu waɗanda suke shazza, babu wata. Abin da yasa na faɗi wannan, wata rana na je ziyarar wani malami, to wai da ya fahimci ni nan ne mai karatu ina cewa kaza kaza kaza, sai aka zo za a nuna mu wani yaro, sai aka ce ga wani yaro wai jikan jikansa ne, wai ya haddace Qur'ani da qira'a 20. To nace ina ma a wani dandali muka haɗu ba gidansa ba, dan duk wanda kaje gidansa ai sarki ne, sai ya zartar ma da hukunci. To sai na shiru na ƙyale, amma a zuci na ce to goman dai mun santa daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sauran goma ko ba mu san daga inda ta fito ba. To duk qira'a 10 ce, ba ta tsoro akan 10. Hudun nan shazza ce, shine wato abin nan Dimyati Albanna yayi littafin Ithafu Fudala'il Bashar fil qira'ati al-arba'a ashar, dan ya tantance maka goman tabbatattu da hudun kuma shazza, duk sauran babu su. To sai Allah ya kuwa.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Tallahi Ubangiji ya ce ina rantsuwa da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, wato hakika mun aiko zuwa ga waɗansu al'umma kafin ka, mun turo da manzanni. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, amma sai shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, suka ki yarda da abin da manzanni suka zo da su, suka ɗauka ilimin su ya wadatar da su, ba sa buƙatar wahayi. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi, wayewar kansu ta isa, ba sai sun jira Allah ya ce ko annabi ya ce ba. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fa huwa waliyuhum al-yawma, to a gobe kiyama kuma shaytan zai jibinci lamarin su kenan, zai kasance tare da su. Wa lahum azabun alim, lalle suna da azaba mai radadi.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ma anzalna alayka alkitaba, ba mu saukar da littafi akan ka ba, illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dan ka bayyana wa mutane abin da suka yi saɓani a cikin sa. Hikimar saukar da littafi dan Qur'ani ya zama shine raba gardama, hadisan Annabi su zama su ne raba gardama. Idan mun yi jayayya ta addini, ni na ce kaza ya halatta, kai ka ce bai halatta ba, to sai mu mayar da abun zuwa ga Allah ya ce, Annabi ya ce, mu ga wake da gaskiya. Illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi wa hudan, kuma dan Qur'ani ya zamanto shiriya, wa rahmatan, ya zanto rahama, liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Wallahu anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fa ahya bihi al-ardh ba'da mautiha, ya rayar da kasa da shi wannan ruwa bayan ita kasa ta mutu, ma'ana ta riga ta bushe, ta ke kashe, iska na ɗaukanta, sai ta rayu. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. La ayatan liqaumin yasma'un, lalle a cikin wannan akwai gagarumar aya liqaumin yasma'un, ga mutane waɗanda suke sauraron Alqur'ani.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Wa inna lakum fil an'ami la ibra, lalle kuna da abin ɗaukan izina ko jan hankali fil an'ami a cikin lamarin dabbobin ku na gida, su ne shanu, tumaki, awaki da kuma raƙuma. Abin da yake zai zame muku wa'azi yana da yawa, amma kaɗan daga ciki: nuskikum mimma fi butuni, muna shayar da ku mimma fi butunihi, daga cikin abin da ke cikin cikinsa. To ya ce fi butunihi, bai ce fi butuniha ba, domin al'an'am ismul jins ne. To ismul jins kuma a ka'idar lugar Larabci yuzakkar wa yu'annas. In ka ga dama mai sheshi muzakkar, dan saboda lafazin muzakkar ne. In ka ga dama ka mai sheshi mu'annas lima fihi min ma'anal jam'i, to sai ka mai da shi mu'annas. Shi yasa ne ya ce mimma fi butunihi. A can cikin Suratul Mu'minin ya ce nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kaseera. Ko ka kawo shi muzakkar ko mu'annas din yayi. Da haka Larabcin Qur'ani tun tatacce ne, sai kawo duka guda biyu, nan da kuma can. Muna shayar da ku daga cikin abin da ke cikin wannan dabbobi, min baini farsin wadamin. Farsin shine kashin dabbobi, wadamin jini. A tsakanin jini da kuma kashin dabbobi muna shayar da ku labanan, madara, khalisan, tatacciya, wadda in kana sha baka jin jinin, baka jin kuma abin da ya shafi warin kashin dabbobi din. Sa'igan lisharibin, mai daɗin haɗiya ga masu sha. Wannan ni'ima ce ta Allah. Ma'ana daga cikin abin da dabbobi ke ci da sha, a cikin su ake matsowa, wani ya tafi jini, wani ya tafi kashi, wani kuma a mayar da shi ya zama madara ko nono na dabbobi da kuke sha. To wannan lalle aya ce ta Allah. Wace irin masana'anta ce a ciki da take tace wannan daban, wancan daban, ta tura kowanne inda ya dace, ba tare da an samu kuskure wajen sanya wannan a hanyar wannan ko sanya wannan a hanyar wannan ba? An gane ko? To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kar makalla, mai tambaya ta farko shine yake cewa wannan shi malamin da ya rukuya din, ai yana nufi suka ce boka ne yayi tsurce tsurcensa irin na bokanci, sai wannan matar ta samu lafiya har kuma ya aure ta. To suna magana ne akan auren nasu yayi.
Idan an tabbatar boka ne, to ai shi boka bai halatta a bashi aure ba aslan. Don haka a nan gurin laifin iyayen ne da suka baiwa boka aure.
Saurara yan uwa.
Idan boka ne baya halatta a bashi aure, saboda galibin bokaye suna aiki da sihiri, suna aiki da tsafi. Mai tsafi ko bashi zama musulmi ta ci gaba.
Na'am. Mai tambaya ta gaba yake cewa irin mutanen nan masu aƙidar Shi'a ko masu aƙidar Qur'aniyun, ya babu laifi a gare ka in ka ɗora musu kalmar kaulasan?
Ba ka iya ɗora musu kalmar kaulasan gaba ɗayansu, don a cikin masu bin tafarkin Shi'a akwai jahilai, haka masu bin tafarkin Qur'aniyuna akwai jahilai. Abin da ya kamata ka yi shine wayar musu da kai. Kullum kar ka ɗauka maganin wanda yake fanɗarewa tafarki shine ka kafirta shi. Wannan ka ƙara tura shi daji kenan in ka kafirta shi. Abin da ake buƙata, kai ka gamsu abin da yake kai kuskure ne, ba shi dalili. Ka jawo shi zuwa ga tafarkin gaskiya, ka ba shi dalili. Tafarkin shi an ci ba tafarki ne na gari ba, tafarki ne rusasshen tafarki, musamman shi an ci irin na Iran, wanda su ne Shi'a al-Imamiyya al-Isna a Shari'a. Abin da ya sa wannan shi'ancin ya da duniya, juyin juya halin da ya samu a ƙarƙashin tutar Khomeini a shekarar 1978 zuwa 79. Wannan ta sa dukkan duniya aka rudu cewa Khomeini wani mujaddadi ne na musulunci, amma alal hakika ba su da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Wannan sai dai in wani hali yayi na bayani wata rana kwaji. Amma dai tunda sun fito sun riƙe tutar musulunci, shi yasa a kowane gari, a kowace ƙasa sai suka samu magoya baya. Ko musamman mu inda shi an ci ya karɓu, shine kullum inda ake shimfiɗa masa tabarma a karɓi bakuncin sa a jami'o'i, inda samari suke masu son addini da sauran higher institutes, waɗanda samari masu son addini suna nan kuma ba su da karantarwar addini din, ba su da foundation na addini. To duk wanda ya riƙe kalmar shahada yayi wata jarunta a siyasar duniya, sai su ɗauka kamar Shehu Usman dan Fodiyo yake. To wannan shine kuskuren. To wannan yana bukatan karantaswa, yana bukatan faɗakarwa. In dangantakar magana ta kama wata rana ko ji wani bayanin kuma, insha Allah.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine in ya zo sallah sai ya ga wasu musulmai sun ɗora hannunsu a daidai wajen wuyansu, wasu kuma a kirjinsu daidai, wasu kuma a ƙarƙashin ƙirji, wasu kuma a can ƙarƙashin cibiya.
Inda yake daidai shine kan ƙirji. Ba a ɗora hannu a daidai wuya haka, wannan kuskure ne. Ko a ɗora ƙarƙashin cibiya, wannan hadisin da'ifi ne. Hadisin da yake tabbatattun hadisai shine mutum na ɗorawa akan ƙirji. Hannun dama ka riƙe wuyan hannun hagu da shi haka, ka kama shi ka ɗora kan kirjinka. To wannan shine abin da ake kira alqabdu, wato wanda muke cewa qabalu. To kuma sai alwadu'u. Alwadu'u, tafin hannunka na dama ka ɗora a bayan tafin hannun hagu har da wuyan hannu da wani sashi na zira'i kamar yadda kuke iya gani haka, shi ma sai ka ɗora kan ƙirji. Wannan ana kiransa alwadu'u. To ko qabdu ko wadu'u, duk wanda kai yayi, dukkan su kuma ana yi akan ƙirji, ba a yi kasan cibiya, ba a yi akan wuya. Wannan duk wanda ya wannan yayi kuskure.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ya gamsu cewa lallai kuɗin da 'yan siyasa suke bayarwa ba daidai ba ne. Amma in za a tafi kamfen, wannan ɗaukar sa aka yi aiki ne, kuɗin da aka bashi don kamfen ya halatta ya ci?
Wallahu a'lam.